ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 10 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Baqara, aya 145, inda Allah ta'ala ke cewa wa idh ja'alna al-baita masabatan lin-nas. 105 dai. Da biyar ba? Ha? Nace 25. 125. Eh, sun daga ta nan abin nan ne. Ƙasa ma na duba inda ke gwada-gwada. A ina shi kuma wannan ke can wani wuri ka tafi. Eh? Wa fiha me tabkitu lil firaqi thalathati. A cikin wannan akwai ƙurewa, shiruntarwa ga ƙungiyoyi guda uku. Al-arab al-mushriki wal yahud wan nasara. A ayan wancan magana akwai nau'in ƙure su, shiruntar da su, ba su da amsar da za su ba da. Mu dai yau, wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nas. Ka tuna musu ya Rasulullahi, lokacin da muka sanya ɗakin Allah makoma ga mutane, shine marja. Anda duk aka je aka dawo, in aka zagayo nan ne makara, masaba. Wa amnan, kuma ɗakin banda tattara jama'a ya zama aminci. Ya iyo daga wancan amincin muke ci na ɗakin Allah. Idan ka shiga ɗakin Allah ba ka sani lokaci yayi. Na waje zaman ya ishe su, na ciki kuwa da za a ƙara yana so. Akwai aminci. Kuma duk wata harƙalla da take damunka, yadda ka san in ka shiga ɗakin Allah ka tuɓe kayan. Mushkilan in za a tashi, ana tashi abin tsiyan nan na jiran ka daga ƙofar masallaci zai fara binka har zuwa inda za ka kwana. Amma in za ka kai nawa ɗakin Allah za ka samu nutsuwa a ciki, sai dai dama kai ma inda fitinar da ta dame ka, ka dami kanka da ita. Amma kana koma ga Allah za ka ce kai, inda lahira haka ne za a je a samu da an huta. Amma sai dai saboda akwai ɗan kunji-kunji a jiki, to za a bi mutum da shi. Amma ko shakka babu ya ɗakin Allah akwai aminci, wancan ɗin balle wannan, ai wannan ma akwai balle wancan. Sannan wa ja'alna al-baita masabatan linnas wa amanan, har yanzu wurin zuwan mutane kuma aminci, ma'aminta. In ba can ba, ina da zaka ga mutum yana kasa kuɗi akan teburi? Ga kashin dala, ga pound, ga riyal, ga na Ingila, ga na ina ne, duk ga su kashi-kashi, canji yake badawa. Nan ka juya bankinsa ne. In ya ciniki ya gama ya tura a ciki da karkitan har da menene ya haɗa ya tura ya kulle tafi. Ka taɓa ganin banki ba bindiga a wurin? Sai can. Sai dai in yanzu abin ya damalmale, amma aminci na can. Ka ɗauko kuɗin ka, ka ga an baka ‘yar guda ɗaya, ce an ce 40,000 da kaza da kaza, amma an baka guda uku, guda haka ce su ne kuɗin ka.
Kuɗi na duka za su ƙare haka ce to kaje ya kuɗin ka kenan, kai ta saye kai ta saye ba sa ƙarewa. Allah ya wa abun albarka. Wattakhidhu min maqami Ibrahim wattakhidhu musallan, ku ɗauki wurin da za ku dinga sallah daga muqamu Ibrahim. Dai mana bayani, amma dai ga bayanin makamu inda Annabi Ibrahim ya tsaya. Annabi Ibrahim na ginin ɗaki, ana ta ginin ɗaki da shi da Isma'il suna rabbana taqabbal minna. Aka kai wani wuri Annabi Ibrahim bai kai wasa ba. Can ya mirgino masa wani dutse ya kawo inda yake gini, ya hau kai sai ya ɗora, ya ci gaba ɗorawa. Aka ce to wannan dutsen a ɗauki wannan wurin da za a liman zai dinga zama zai yi sallah. Har gobe in kai ɗawafi ka gama, to kenta kai sallah a makamu Ibrahim. Nan in ka fuskanta ga wurin nan, abun yana gabas gabas da ɗaki. Musalla, ku ɗauki wurin sallah. Duk inda kai sallah yayi, amma dai ana son yin sallah a wurin. Wa ahidina ila Ibrahima wa Isma'ila. Sai muka yi wasiya zuwa ga Annabi Ibrahimu da ɗanshi Isma'il. An tahira baitiya, ku tsarkake ɗakina. A tsarkake ɗaki, kaga za a share, za a goge, za a gyara bayi, ba a karɓan ƙwandalar kowa. Ka yi ka gama ka fita, kana fita wani wanki ko uffan bai ce ma har yanzu 'ya'yan da jikoki. Kai ka ce nan wurin ya fi ko ina, nan ne har na ga motar wanki. Mota ce ke wanki, kamar yadda ka san mai daɓen nan haka sabulu ne ciki tana tafiya tana gogewa tana busarwa ta je ta dawo ta je ta dawo. In ka zo wurin kaman ka cire takalmi. Amma in ka cire takalmi ka riƙe a hannu sai ka ga wani da nashi ce kai ni ma barin sanawa. Allah ya kamu masa ya ku. Mu saya masallacin mu. Masu wanke nan ku daina wanke, ku daina sharewa da me yake da suna da tsintsiya. Yanzu mun samu muna da injin cikin masallaci, yanzu ya rage na waje, amma fa sai mai da wurin tayar. Allah ya ba mu kuɗi mu yi tun daga rai mu gyara wani ya koma, amma fa sai mun ƙara faɗi yayi kaɗan. Har bayi tayil ga ruwa ga sabulu. Tahira baitiya. Wa za a tsarke litta'ifina ga masu dawafi. Ya dawafi ka zo kai dawafin ka kyauta, su kuma Allah ya ba su ladan. Kai ma a baka naka, su ga nasu na dawafin kuma sannan ga naka. Kai ai mu ce to gaskiya mu ma a haɗa kuɗi inda za a yi wurin dawafin nan sai an sa da kuɗin mu. Don mu ma mu dinga samu. Ba zai yi ba wa'annan mutane ku gama gyara ɗakin Allah sannan kuma mu kawo muku takarda ku zo ku yi mana masallaci. To mu kuɗin mu me za mu yi da su? Kuɗin mu mu dinga ɗinki da su? Mu dinga cin abinci? Kai wallahi abun bai yi ba. Tun dai da ba za mu je can ba mu ɗauki kuɗi mu kai musu ma bata taso ba. Mu ma ba za mu fara ba. To amma mu ma mu gyara namu. Ku shirya mu tara kuɗi mu yi. Da kuɗin mu ba bara za mu je ba. Da noma. Da masara bi idinillahi, kamar yadda suke ce wasu suke ce mana masallacin masara, eh aje masallacin masara ne. Tukuna ma sai kun ga tayil ɗin masara. Wannan yan uwanmu ne kawai suka zo suka ce kai su sun gaje da ganin masallacin haka. Mu lokacin sa tayil ma bai yi ba. Bai yi ba a gare mu. Wasu ne da ɗauki suka je suka kawo kuɗin su suka sa. To Allah ya karɓa masu. Za mu sa namu. Mu kansashe shi mu esaya shi ba fanka ba kaɗai. A raba wanda bai son AC koma can, mai son AC ya zauna a nan. Za a lura a ga ina aka fi yawa. In AC suka fi yawa sai a ƙara, in yan fanka suka fi yawa sai a rage. Litta'ifi na kuma Allah ya ba mu ladan mu ma. Duk da masallacin mu kenan ba a can aka halice mu ba, a nan aka halice mu.
Duk kowa ya sa burinsa, yaro da babba, Allah ya ba mu kuɗi, za mu ga abin da za a yi. A ta tara taro sisi, ka tara taro sisi, ran da duk za a ce a fito, ka fito da ƙarfinka. Wal akifina, da masu itikafi. Masu zama su abun duniya ya dame su, kawai sun zo suna neman su daɗa gyara alaƙa tsakaninsu da Allah. Shine itikafi. Kai sallama da gida, babanka kai sallama da shi, baba zan je itikafi. Ban sani ba ko za ka neme ni. In yi ce ba komai, je ka abunka ka je. In ce a yana da aiki, ka fasa ka je. Mamanka ka je ka sallame ta, duk abun da kake kai mata ka tara ka kai mata. Daga yanzu ba za ku sake jin motsi na ba sai bayan kwana 10. Abokai wannan ba dole ne ba, amma dai su ma ka gaya musu. Ka zo ɗakin Allah ka nemi wata kwana ka zauna, ko gaisuwa ba ka yi. Wanda duk ka ga wani mutum da ya san ka zai yi wajen ka kamar tuke. Ya wuce kawai. Waya ka tattara ka ajiye ta a cikin akwati. Yanzu ba ka da alaƙa da kowa sai da Allah kawai. Kai ta tayi, kai ta tayi da niyyar Allah ya kusantar da kai zuwa gare shi. Ya daɗa matsar da kai zuwa gare shi da wannan shiru naka, in kaga ka fita sai buƙata na ɗan adam. In kana da gata za ka maka ɗan abinci kaɗan da ɗan ruwa kaɗan ka ce shikenan, tunda ba aikin ƙarfi ake ba. Ɗan abinci kaɗan, ɗan ruwa kaɗan, shikenan ka ci ka ji daɗin bautan Allah. Ka roƙi Allah a wannan, ka shirya abubuwan da za ka kawo wa Allah ka gaya masa. Naka da na al'umma da na duniya. Warruka sujudi, da masu ruku'i, masu sujada. Yasa jama'a masallaci an yi shi ne saboda bautan Allah, ba a son guje-guje a ciki, ba a son tsalle-tsalle a ciki. Ku dottawa da ku waɗanda suka ma ku taimaka ga yaran nan, su ma so muke su zama mutane. A zama mutane. Idan muka zauna muka dinga karatun nan mu kaɗai, ka Allah shai. Gobe wa zai? Za mu mutu ne mu. Kaga mun bar wani shargalle yaro ko mai kankantarsa ya san yana shiga ɗakin Allah an gama magana. Ba a gudu a ciki sai an fita waje. Maza da mata. Mata har fa ana cewa ɗan da in yana ganiyar rashin ji, to ke ki daina zuwa masallaci sai yayi wayo. Ta inda a cafko shi ya fitar da gudu, yi menene tsandara ihu, ya agoya shi ya bankare, a zauna ya ƙi, to yi haƙuri, bai fin wata 6 za ga yayi likis. To yayi likis ɗin lokacin da yayi likis sai ki dinga zuwa masallaci. Amma a yanzu sosai ki haƙura, har bai iya zama wuri guda ɗaya, zai dinga guje-guje, ya doki wannan, ya zanguli wancan, ya yi ihu a nan. To ana hana miki zuwa masallacin an yi haka. To abu ne ya yi yawa yanzu. To wanda za ka nan shi bai sani ba. Wata nan ko an ce mata ce an kore ni a masallaci, ta fushi. Ƙarshe ta hadda faɗin maganganu. Bai kamata ba, Allah ya gafarta maki, amma kin yi kuskure. Ba wai in an ce a zo masallaci ba ki ebo yara bu wanda baki a control ɗinsu. Kin ma yi ƙoƙari, wata haka take turo yaran. Ku je masallaci ku yi sallah ku samu lada. Eh, su je masallaci su samu lada, samu tarbiyya, ke kuma Allah ya daɗa fushi da ke. Don me kin tura wa mutane waɗanda za su hana musu sallah? Ba a kabbara sallah sai an yi kaman haka. To abun ne oya oya yayi yawa. Dukkan masu gyara saho sun kewaya sun dawo, komai ya yi daidai. Shi kenan ce to sai a sake gargaɗi ga mutane a fa daidaita. A samu sakin ciki, kowa ya tsit. Za mu shiga wajen Allah yanzu. Ka juya ka kalli alƙibla kake kallo, ka saita alƙibla. Zuciyarka Allah na cikin zuciyar. Ka girmama shi, kai masa gaisuwan da Allahu Akbar. Tana gaban ranka daɗe. Allahu Akbar. Ka gabatar da wasu bukatu-bukatu, mun ce ƙanana amma manya ne. Allah, Allah ka nesa ta tsakanina da zunubaina, kamar yadda ka nesa ta tsakanin gabas da yamma. Wannan kowa zai wana shi.
Ya Allah, ka wanke ni daga kurakuraina irin yadda kake wanke farin kaya daga datti. Ya Allah, kaza kaza, ka tsarkake ni da sanyi da menene. Daga nan kawai, daga nan sai a fara tsinko Fatiha. Hatta kai ga ayi amin cikin nutsuwa. Ba amin ɗin nan ihu ake yi ba. Akwai 'yan yara, ni ban jin haushin su sosai, na fi jin haushin mu. Tun da menene sun zo masallaci yanzu ɗazu na fara karatu ma wata a can ta fara amin. Saboda kawai ta saba ana cewa Allah kai mana ruwan sama, ce amin. To ana fara karatun ta ɗauka na amin ne. Kaga ba a sani ba, ta taso ba ta san komai ba sai Allah. Ba ta san komai ba sai du'a'i. Kaga ba ta san waƙa ba, ba ta san kiɗa ba balle rawa. To yana da kyau haka. Mu gyara, mu gyara wurin bautan Allah. Akifin ar-rukai as-sujudi. Wa idh qala Ibrahimu, kuma ka tuna wa mabiyanka lokacin da Ibrahimu ya ce rabbi ji'al hadhal balada amina. Allah ka sanya ƙasan nan amintatta. Ƙasan yankin Makkan nan ka sanya shi amintacce. Nan malam ke cewa kafin zuwan Annabi Ibrahimu ba haka ƙasar take ba. Wannan ni'ima da kake kallo a Makka da jama'an da kake kallo a Makka bayan du'ayin Annabi Ibrahim. Ba nau'in ɗan ice da ba za ka same shi a wurin ba. Kaman ba sai ake ba. Har nan ne za ka ga mu 'yan ƙauye an sa wa abinci ɗan ice an sa masa date. An ciro shi rana kaza, za a daina cin sa rana kaza. Aful. Duk aful ɗin da ka ɗauka za ka rubuce a jiki. An ciro shi rana kaza, za a daina cin sa rana kaza. Igala a tara mana wanda aka daina cin nan. Ko mu lahiya lahiya cin sa za mu yi. Amma su wadata ta kai wadata, duk ɗan icen da aka ciro in ya kai kwana kaza ba za a ci ba, sai dai a zubar.
Akan muna yara an yi wata bola, wai bola oyoyo.
Allah Bolan?
Oyoyo.
To.
Su ne da level in kaya ya kamar ya wuce da wata ɗaya sai a zo a zubar.
To.
Gwangwanin kifi ne zuwa ne.
Eh. Amma yanzu babu. Shagon ma ya tashi ƙarshen ta.
Ni ma na san
Yawwa. To, kaga kenan maimakon a ce mun yi arziki, ashe tsiyacewa muka yi yara. Tsiyacewa aka yi. Yanzu kifin ma wani ma ya san akwai wani kifin gwangwani saboda talaucin. Kaɗan kaɗan ne gashi nan jifa jifa. To su har yanzu abun nan arzikin su na nan saboda suna da shugabanni. Duk wannan matsalan ba wasu ne ba, shugabanni malamai. Kakka daɗa kakka rage, su ne duk abun nan ya watsa ta hannunsu. Talaka na da laifi iyakacin irin laifinsa, amma Ummul khaba'is waɗannan bala'o'i shugabanni malamai. Da sun tashi sun yi aikin su har gobe arzikin na nan, mutanen suna nan, an ba su tarbiyyar da ta cancanta, sai dai ma ninki. Kama qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina. Sannan kaga ka duba maimakon ya roƙawa kansa, zuriyarsa yake roƙawa. Lokacin ba kowa a wurin daga matarsa sai ɗan shi. Amma garin a maishe shi wannan gari ne kawai. Itibaru ma yakunu, sannan kuma ka sanya shi mai aminci. Ba rikici a cikinsa. Warzuqu ahlahu min ath-thamarati. Ka azurtar da iyalan wannan gari da 'ya'yan itatuwa. Man amana minhum billah, wanda ya imani da Allah daga cikinsu, wal yawmil akhir. Qala al maula azza wa jalla wa man kafara. Ai kyautar duniya ce har wanda ya kafirta. Amma nan babban abu ka dubi ya roƙa wa mutanensa masu shi kila bai ɗanɗane wannan daɗin ba. Zamaninsa bai ɗanɗana ba. Tunda har ya zo ya zauna Annabi Ismaila farauta ake.
Ake ɗancin tsuntsaye ake bi ana dokowa. Amma yau ka dubi arziki ya roƙa na bayansa, ai kai ma ka yi tunani ka roƙa na bayanka. In ka tashi kuma kakka keɓe gidanka, ka keɓe al'ummanku. Abin ya zama wanda zai game masu tasowa masu tasowa nan har da gaske mutum yake, zaka ga Allah ya sanar da su. Annabi Ibrahim bai sanar da mu ba, amma gashi Allah ya sanar da mu, ya faɗakar da mu kansa. Lallai ya roƙa mana Allah. Ainihin fa'umatti'uhu qalilan, na zan daɗaɗa masa kaɗan, kafirin kenan. Thumma adtarruhu ila azabin nar. Daga nan in tursasa masa zuwa ga azabar wuta, in tura shi azabar wuta. Wa bisal masir, makoma a ce wuta yayi muni. Amin ya Allah. Wannan ita ayan ita ce ayan, amma a masabatan wancan ko kalle shi ƙasa. Yace masabatan asluhu thaba, masdaru thaba yasubu masaban masaban. Wannan ganin ta'un da aka ce masabatan, wazidat fihi ta lil mubalaga kama zidat fi kalimati allama, allamatu anin allaman ne ai wala saba. Wa yashhadu li hadha qawl sha'ir: ja'ala al-bayta masaban lahum laysa minhu ad-daru yaqduna al-watar. Ja'ala al-baita, Allah ta'ala ya sanya ɗakin nan masaban lahum, maimakon yake masabatan, asalin kalban masaban. Laysa minhu ad-daharu yaqaduna, laysa minhu ad-daharu yaqaduna al-watara, laysa yaqaduna al-watara minhu ad-dar, ba su biyan bukatansu daga wannan wuri tsawon zamani. In ka kaje kana kullum so kake kaje. A yanzu kiran wannan ɗakin nan, yanzu wani ya yi niyya ya fi dubu, ya roƙi Allah ya fi dubu, Allah ya mayar da shi. Wanda bai taɓa zuwa ba yana murna, amma ina son ya je, amma wanda ya je ya fi shi so. Ya fi shi so, tunda shi ya ɗanɗana ya ji daɗi, so ike da so samu na duk shekara sai ya je. To haka. To wannan ainihin kenan, sai kalmomi ciki. A'a, a nan ne suke. Albai sharhul kalimat. Albaita da aka ce bait, alka'aba allati hiya albaitul haram, wanda shi ita ce ɗaki mai alfarma bi makkatal mukarrama. Masabatan ay marji'an yathubu ilaihi, wani makoma da ake ta kwararawa gare shi. Al'ummar wal hujjaju, alhazai aje a koma, haka nan masu umra. In hajji ta gagara mutum ya cilla umra, wani ya haɗa biyu, ga hajjin ga umran. Maka wa amnan, yani makanan aminan ya amanu fihi kulla man dakhalahu, duk wanda ya shiga cikin garin din ya aminta, ba mai neman sa da sharri. Maqami Ibrahim, wannan maqamu Ibrahim al-hajaru alladhi kana qad qama alaihi Ibrahim ayyama kana yabni al-bayt. To dutse ne alladhi kana qad qama Ibrahim alaihi, wanda Ibrahim ya tsaya akai kaman matsayin su kafu yau. Ayyama kana yabni al-bayt, lokacin da yake gina daki. Ikon Allah, dutsen ya lotse, ga gurbin kafarsa me falale ne kan face, amma ga kafanta lotsa kai. Inda ya shirya sai ya tsaya ina ta ɗora kaya, ina ta ɗora dutse. Wa zalika annahu lamma irtafa albina, wannan lokacin da gini ya daga, ihtaja Ibrahimu ila hajar. Ibrahimu ya bukaci wani dutse alim mai tudu, yarqa alaihi, wanda zai hau kai, li wasila bina aljudrani, don i ci gaba da gina bangon. Faji'a bi hadha alhajar, aka zo da wannan dutse, faqama alaihi, fasummiya maqamu Ibrahim. Musalla yani makanun yusalla fihi aw indahu aw ilaihi ya wuri da yake sallah a cikin wurin, in an ce Ka'aba gaba ɗaya filin kenan, aw indahu wurin dutsen, Au ilaihi, za a fuskanci dutsen din. Duk da yadda aka yi kai sallah gabas gabas ɗin nan, kai sallah maqam Ibrahim. Wa ahidina bi ma'ana wasaina wa amarna. Tatahirul baiti yani tanzihuhu min al-aqanil aqdari, tsarkake shi daga kazamta. Alhissiya ta sarari, kaddima'i kaman jini ne, wal abawali kaman fitsari, wa kaman fitsari. Kaga nan koda babu wani abu, bai kamata ga mai hankali ka je ka biya bukatanka a bayi kawai ka shiga da buta kaɗai ka tarkata ka tafi abunka. Ko ka shiga da daddare ka ga can akwai duhu, ka tsaya inda ake wurin fitsari ka yi ba hayanka. A gaskiya ka yi zalunci. Sai dai amma za a wanke. Kada kuma an tashi wankewa a yi ta tsine masa, a bashi bai sani ba ne ba. A yi masa du'a'i mai irin wannan hali Allah ka shirye shi. Kada a ce da gangan ike, mugu ne, maki ne, wane ne maki nawa zai zo wurin addinin musulunci sai ya zama masoyi. San muke matsayin ya zama maki ya zama masoyi, ba ya ci gaba da ƙiyayyar ba. Makiya sun ishe mu haka, masoya muke nema yau.
Sorry, zan da jima'i musamman.
Jini, misalin jini, jinin yanka ba a yanka a wurin. Jinin yanka ko yanzu misalin mutum iji rauni, ai kaga ba zai zubar a wurin ba. Mai haila jini ya fito mata ba za ta ajiye shi a wurin ba, dole a kwashe shi a yi nesa da shi can aka yi shi bola a kwashe a zubar. Yau da ba don misalin dokan da aka sa ba, ai da wata inda ta cire abun nan ɗin hailanta nan za ta yar tsumman haila. Wanda ya ji raunin ya goge nan zai zubar da tsumma. Wanda haɓo ya same shi, ai kaga haɓo na son in ya gogoge nan zai zubar da abun ɗin. To jini najasa ne. Jini yadda ka san kashi, illa najasar jini ba ta kai girman najasan kashi ba. Yasa shi ana cewa wa yu'fa an yasiri dam. Amma qaihu waddamu da menene almasfuhu najisu. Najasa ne jini komai kankantarsa komai yawansa, illa an yi afuwa wa ɗan kaɗan. To kaga kuwa da aka kira fitsari ba yana ciki. Don bai kamata ba masallatanmu a ko'ina birni da ƙauye a ce nesa da masallaci ya ce a mai da shi wurin fitsari. Yanzu kamar irin katangan nan a wasu wurare zama nan ne wurin fitsari. Kowa zai duba ya saki babbar riga sa ya fitsari kalli katangan can. Wani kalli wannan kaza sai ga duk wurin yayi ina ƙari babu kyan gani. Ɗakunan Allah ne, dole ne mu san yadda za mu yadda muka yi masallaci. To ko da zana mu yi mu kewaye mu wurin bahaya. Sannan kuma in an yi zanan nan wurin bahaya, bayan an yi gargaɗi wa mutane su ji tsoron Allah su dinga yi a cikin ramin. In wani ya zo bai yi a cikin ramin ba, a je a samu duk kusan kamar yadda ake yi, in ma a wani wa in ma dai menene, bayan Allah mutatawwi'una wanda annabawa aka umarta su yi wannan aikin, mutum ya je ya gyara wurin ɗin. Kaga ku albishirin ku masu sharan masallaci sai dai ku yi don Allah. Kenan kuna aikin annabawa. Mai sharan masallaci ka amma fa sun more mana fa. Murgici yi mana yawa. Masu sharan masallaci za su je ɗin nasu shiga bayi facal facal da ɗan sabulun su su wanke, aikin Annabi Ibrahim suke. Aikin Annabi Ibrahim suke, aikin Annabi Isma'ila suke. An tahira baitiya. In kun tashi kuna wannan aiki ku sa wannan ayan a zuciyanku. Gashi alhamdulillah ba albashi ake biyan kowa ba kowa kwandala. Ko da wani ya zai same ku ce muku ya kayan man fa kuna ƙoƙari ga 50,000 50 ga Allah ku ci ga ya ce ga ya haƙuri ga riƙe kuɗin gaza a masallaci. Inda ake biyan mu ya fi miliyan 50. Hai, akwai inda ake biyan mu muke sa za a biya mu, ba talauci ya kama mu nan wurin ba. Dukkan mu nan da kake gani yana da abinci a gida. Yana da rigar sawa. Yana da menene, ba talauci ya kawo shi ke share masallaci ba. Wani lokaci kafin a yi shara sai an kusa faɗa. To kada ya yi faɗa yi don Allah. Kowa a bashi ɗan taɓa, ya ɗan taɓa. A ci gaba da yi ba ƙaƙƙautawa. Ka zagayo kaga an ɓata shi kenan, kai Allah ya baka kai kaɗai sai ka je ka yi. Aikin annabawa ne. Aikin annabawa ne. Kuma annabawa ma babban babban annabi.
Daga shi sai dai Annabi Muhammadu, Annabi Ibrahimu da shi da ɗansa umurni da an tahira baiti lit-ta'ifina wal akifina. Kai, akwai fa tunanin ƙarshen ta kada mutum gobe kiyama ya zo yi nadama. A don menene? Ai Annabi ya ce ya gano makin a lahira. Yana cikin ya tsinka yi makin a lahira, ya ga ladan shara ya fi dukkan lada girma. Wanda ya zo ya ɗauki ƙazanta daga cikin masallaci ya fita da ita ya yar, ladansa ya fi kowanne lada yawa. Haka ya gano. Kuma kusan kaman wannan abun kawai je ile gani. Haka nuna masa. To wanda ya kwashe kashi wani a cikin masallaci ba. Wani kawo kaza masallaci ba matattarar bola ne ba, ya zama mutum yi aiki a wani wuri ya zo ya samu tsumma ya ajiye a masallaci. A kwashe shi za a yi. Bayan wani ƙona shi za a yi. Bai zama masallaci wurin ajiyar tsumma wani. A bai zama wurin ajiya. Duk wani kwashe-kwashe, duk wani tsumma, duk wani tsinke, duk wani menene kwashe shi za a yi. Kwatan masallaci kewaye ta ake a kwashe, ba mu kai mu wanke ba tukuna, amma dai yanzu za a kwashe. In ya burma masallaci yana da kuɗi za a gina a gyara. Ci gaba da kwashewa ila masha Allah, har Allah ya ƙara mana wata watatan mu ga me ake so mu ƙara ci gaba daidai ci gaban yadda muka riƙe addini, daidai irin gyaran da za a ci gaba da yi. Dima wal amu wal ma'anawiyya, sannan akwai tsarkakewa ta ma'ana, kashirki kamar shirka da Allah. Ba a kiran sunan wani mutum a cikin masallaci, matacce ko mai rai. Ba jiya nan muke magana ba a masallaci ba a sanar da janaza ba. Ba da ma ɗauki lasufika kan masallaci a ce jama'a Allah wani cikawa. Ha, sai dai sanarwa a waje, ba a zama har ƙofar masallaci a sanar. Ta wani dan wai ce to mu sanarwar da muke na kaza ce to ku kuke yi. Allah ya kai ka Saudiya, na gan shi wani ce ka je Saudiya ka gane wannan sanarwar. Ka ga wani ya tsala su ka assalamu alaikum jama'a akwai a daurin auren yarwa ne. Ka ma taba ganin an daura auren wurin ya kuce ka. Mu ma dai a ci gaba da tafiya, a ci gaba da tafiya. Mushkila ne kan mushkila, bid'a ce kan bid'a, aka rasa yadda za a yi da ita. To a ɗauko a kawo masallaci kila a samu sauƙi. Amma wannan hayaniyan dole mu tsarkake masallatai daga wannan hayaniyan. Ma'anawiya ka shirki wal bida'i da bid'o'i wal mafasidi. Attarruhu ma'ana alji'uhu, zan tursasa shi mukrahan dole ilal azabi zuwa daga azaba. A'adana Allah wa ajarana min azabihi. Nan ba magana ba ne ba. Ma'anar ayataini, saƙonni da ke jibge a cikin wa'innan ayoyi guda biyu. Ma zala siyaqu fi tadhkiril mushrikina wa ahlil kitabi ma'an bi abil anbiya'i wa imamil muwahhidin Ibrahim alayhi salam. Har yanzu sigar maganan bata gushe ba, ana korata wajen fi tazkiril mushriki, tunawa mushrikai da ma'abota littafi. Mushrikai sai su kwaba su kwaba su ce su jikokin Annabi Ibrahimu ne. Ahlul kitabi su kwaba su kwaba su ce su jikokin Annabi Ibrahimu ne. Ana tunatar musu Annabi Ibrahimu ba haka yake ba, ga tarihinsa. Bi abil anbiya'i wa imamil muwahhidin Ibrahim alaihi salam wa ma'athiruhu at-tayyiba, da aikace aikacensa tsarkaka alhamida. Kaga ba walima ya zauna ina ta tayi ba, yayi bukin aihuwarsa, yayi bukin ranar tarewansa, yayi bukin kawo Hajara wurin, yayi bukin zuwan Jibrilu ya haƙa musu ruwan Zamzam, yayi bukin kaza. Ba wannan ake ba, aiki ake tukuru mai amfani. Yanzu in ka tuno ranar da aka samu ruwan Zamzam ka je kai buki, mai amfaninsa? Ka haɗa kuɗin ka yi abin da zai taimaki da'awan jikansa. Idan ka tuno ranar tarewan Annabi Ibrahimu ya tare Makka ya kai wannan wurin ɗin, to in ka tuno ranar kai buki, mai amfaninsa? Kamar mu wace yau bukin 'yancin Najeriya.
Bikin ma'aikata, bikin wane ne, asarar kawai dukiya ake yi. Wannan kwanukan da za a yi ana zaune ana ta shirme, banda ma sabon Allah da ake zuwa ana yi. Mai zai sa ba za a canza a yi aiki ba? Ga aiki a taɓarɓare. Da shaidan wanda kasan ta gitto ta kusa da su suna ce da can ana zubar da kifi a bola, ana zuwa ana ɗiba. Na ruwaita daga gare ku. Yanzu gashi nan kifi sai dai sunan. Ma'asir tayyiba, aikace aikacen Ibrahimu tsarkaka alhamida, wa muwafiquhu wa mawaqifuhu al-imaniyya, da matsayinsa na imani al'azima. Liyatajalla bidhalika butlanu da'awa kullum min ahli alkitabi wal mushrikin, don a bayyana da wannan tarihin Annabi Ibrahim shi kaɗai ya gina masallaci. Bacin da'awan kullum kowa min ahlil kitabi wal mushrikina fintisabihim ila Ibrahima, wajen dangana kansa zuwa ga Annabi Ibrahim. Saboda banu Isra'ila, Isra'ilu Yaqubu ɗan Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim, Isma'ilu ɗan Annabi Ibrahim, kakan annabi wa'annan kaka kaza, mushrikai suna ciki. Don haka nan ga aikin, ga asalin tarihin Annabi Ibrahimu, aiki ya zo Makka kuma cin gajiyar aikinsa ake yanzu. Min kulli amin ahlil kitabi wal mushrikin fi intisabihim ila Ibrahim kadhiban wa zuran, da ƙarya, idh huwa muwahhidun, shi ba mushriki ne ba, bai bautata wa gunki ba. To hasali ma a tarihi ai shine na ɗaya wajen rusa gumaka, shine wanda ya gaya wa gwamnatinsu ta bautan gumaka ya ce la'akidan na, sannan kuma ya samu rana ya zai kaca-kaca da gumaka. Su kuwa suka je suka bi tarihi, ai ko mun taɓa jin kana faɗi, aka kamo shi aka kawo shi, ya shaida da kansa, ya shaida, a ƙarshe aka ce bari a sa shi a wuta. To yaushe jikokinsa daga baya za su ka yabo gumaka? Su yabo gumaka su bauta musu kuma su ce su jikokin Annabi Ibrahim ne. Ai kaman wani abu da aka yi kusa-kusa. Rayuwar Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, ina faɗa da bidi'a. Yana kafa kaza, ya sha wahala kaza, an tuzguna masa akan kaza, an nemi rayuwarsa akan kaza. Duk ya shanye ina ta tai haɗi koma ga Allah. Yau ga jikokinsa duk sun koma irin wayannan bidiyoyi. Sun ma narke tsakaninsu da ba ka samun bambancin Ahlus sunna da wayancan. A gidan addu'a. A gidan wane ne? In ka ga ba a je suna ba talaka ne. Amma attajiri ya aihu sai ya ce an je walima. Saboda kana katiban wa idh huwa muwahhidun. Annabi Ibrahim mai kadaita Allah ne. Wa hum mushrikuna. Wa huwa mu'minun, Annabi Ibrahim. Wa hum kafiruna. فقال تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم: واذكر لهم كيف جعلنا البيت مثابة للناس. كتنا مسو yadda muka sanya Ka'aba makoma ga mutane. Yathubuna ilaihi, suna komawa gare su, fita su dawo, su fita su dawo, fi kulli zamanin hujjajan wa umara. Akwai na harukan mai nisa da shi. فقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن موسى عليه الصلاة والسلام حج البيت. النبي ya ba mu labari Annabi Musa sai da ya ji. Wannan hajjin da kuka je kuka yi, Annabi Musa ya yi shi. Ka'aba lokacin tana nan. Ya zo ya ɗauki harama inda ake ɗaukan harama, ya zo ya yi ɗawafi, ya yi Safa da Marwa, ya gangara ya tafi tarwiya ranar Mina, ya je Arfa, ya dawo daga Arfa, ya dawo Muzdalifa ya kwana, ya je ya jifa, ya koma ya zauna a Mina, ya gama, ya tarkata ya koma Sham. Tunda Annabi Ibrahim ne ya fara yi. Shi kuma Annabi Musa yana cikin Banu Isra'ila. Ya zo ya yi aikin hajji shi. Yau ka dubi yadda Yahudawa masu da'awan bin Annabi Musa yadda suke gaba da wuri. Har suna da buri sai sun rusa wannan ɗaki. Sai sun karɓe yankin sun rusa shi. Hajjal baita.
Wa anna hudan hajjahu. Hudu da ake ta magana ɗin nan, qaumi Hudu, Hudu yayi aikin haji min qablu. Wa kaza sa'irul anbiya, ya haka sauran annabawa wal mursalina da manzanni sun yi aikin hajji. Sai dai wurin dama can ga shugaban wurin zai zo yana hanya. Sai mu koma inda muka taso. Wa amnan ku wurin Allah sa shi aminci da'iman. Da'iman aminci. Zai ga mutum ya ce kana ciniki, wai in ka tashi daga ciniki sai ka kashe wuta. In ka kashe wuta ka tashi kenan, shiga can ciki kwance shi. Wani ma da mutane a ciki zai kashe wutar. Ai ta ɓanna. Ka kashe wuta kawai shi kenan, ba a rufe ƙofa saboda aminci. Ya kuka duba garinmu. Idan ka rufe ƙofa sai da sarƙa. Kwaɗo zallan kwaɗo baya aiki sai da sarƙa. Daga nan ka haɗa lantarki. Wanda ya kama ya kame a wurin. In ba haka ba wata nan sai ka zo ka ga aika aika. Ai ba ɓarayi har gobe, ni dai ni ba bayan corona nan abun ya zama haka ba, ko ni yayin da nake haka na tarar. Ba sa abun nan ɗin kowa ya ji tsoron Allah. In ma ana sata ko wanda suke tafiya daga nan su je su yi sata, sai ga abu mamaki ana ta wani kama su.
Akan kaza. Mutum za ka je sayayya yana ce maka ba da ba da salat.
Ba iyi an kira sallah kenan.
Eh, ya baka kai ka ya sa sanda ya wuce baka.
To wai kaje gitta sanda ake shine wai an kulle. Ko a jazare. In dai aka ce hayya ala salah sai kawai kama hanya fita. Sai dai ka fita da kanka. Allah ya sa kinkina ta zama haka. Wanda kalahu kana amina. Ilimi ne mai da shi haka. Tsoron Allah ne mai da shi haka. Qur'ani mai da shi haka. To mu ba Qur'ani muke karantawa ba. Mu dai sa da mu wanke mu ne zukatanmu ba su wanku ba. Ba su wanku ba daga mai karatun zuciyarsa ba ta wanku ba. Masu ji zuciyarsu ba ta wanku ba. Amma da sun wanku, da an ji, da an yadda, da an bi. Allah ka taimake mu mu gyara kawunan mu. Laifina laifinka yasa ba ma jin magana. Ba ma jin magana. In ka yi magana ba za ta ratsa ba. Amma lokacin da mai magana ya yi magana, ai mallam magana ta ratsa. Da in ba shi ne za ka je ka shiga can ciki ka ciwo abinci ka zo ƙofa a ce na nawa ka ci. Sai yadda in ma da za ka ci abincin ka kama hanya ka wuce shi kenan. Wai wani yaro ya ce muka je muka ci abinci, ya ce mu fita, muka fita zai ce ka wa'annan mutane sun mayar da mutane wawaye. Wato sun bar mutum da imaninsa. Sai yi du'a'i ya ce ya Allah kakka nuna 'yan Najeriya nan. Kuma wurin abinci ne, ya ce Allah ka nuna 'yan Najeriya nan gurin. Don za su yi ta'asa.
Muka zama haka kenan su ma da ana kiran sallah ya je kawai su wani.
Zai je su rufe kawai ana kiran sallah, mai shayi bai zuba wani, mai nama bai yanka wani, mai provision zai rufe, mai photocopy bai ta ko ya sa takardu ya ce je sai bayan sallah.
Sai su tura ƙofa.
Zai tura ƙofa kawai. Sai isa gagana ce kai da sauran imani. Ittakhadhu min maqami Ibrahima da a'a na yi tsallake ko? Amnan da min wa amnan da'iman man dakhalahu. Man wa amnan da'iman ne dai kawai ya kace fasila. Man dakhalahu amina ala nafsihi, wanda duk ya shiga ya aminta da rayuwarsa. Wa malihi ya aminta da dukiyarsa, wa irdihi mutuncinsa ya tsaro ba mai cima mutunci. Wa qulna liman hajju bil man hajjul baita aw itamaru. Sannan Allah ta'ala ce sai muka ce annabi ya gaya wa mutane liman hajjul baita, wa'inda duk suka zo ziyartar ɗakin nan, aw itamaru ko suka zo ziyara ta umra, Ittakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Ittakhidhu musalla, ku ɗauki wurin yin sallah ko daga maqamu Ibrahim. Fakana min sunnati man tafa bil bait. Ya zama daga sunnan wanda yake waya ɗakin Allah an yusalliya khalfal maqam. Yayi sallah a bayan maqamu din rakatai. Ko da baka samu yin na farilla ba saboda al'umma sun yawa, nafila dai ka yi. Kama ausaina min qablu Ibrahima wa waladahu. Kamar yadda muka yi wasiya kafin ainihin abin nan, kafin muka yi wasiya Ibrahimu kafin wannan lokaci, kafin Annabi Muhammad, wa waladahu da ɗansa Isma'ila, bi tatahiril bai, da share ɗaki, goge ɗaki, tsarkake ɗaki, min kulli rijisin, daga duk wani dotti ma'anawiyan na ma'ana, kal asnam, irin su gumaka, wa ibadatu ghairillahi, da kiran wani Allah, ba kiran Lata, ba kiran Uzza, babu Manata, a hissiyan ko najasa ta sarari, kal aqzari, irin su ba haya, wal ausaki, da dauɗa da ƙazanta. Al islamu nazifun, ko addinu nazifun, fatanazzafu fa innahu la yadkhulul jannata illa nazif. Musulunci addini mai tsarki ne, ku yi tsafta, ku yi fes-fes, ku yi kalkal, don ba mai shiga aljanna sai mai tsafta. Sannan tsaftan guda biyu, tsaftan jiki da tsaftan zuciya. Yadda ka wanke jikinka ya zama tsaf tsaf, kayanka ya zama tas, to ya kamata zuciyarka ta zama tsabbacin amana a ciki. Babu ƙarya a ciki, ba saba alƙawari a ciki, ya zama ka gyaru. Min damin ainihin mai subhanallahi ainihin au hissiyan kal aqzal wal awsakhi, da dotti dotti, min damin jini jini ne, au bawlin ko fitsari fitsari, hatta ya tamakkana ta'ifuna, har masu tsawashi su samu dama, wal akifuna, da masu zaman itikafi, wal musalluna, da masu sallah, min ada'i hadhihi al ibadati, na bayar da wa'annan ibadodi bila ayyi azad, babu wani cutuwa ainihin yalhaquhum aw yudayiquhum ko imatsatse su. Na bar wurare da dama ko farko dai kama ausaina akwai raƙabi. Shi yana cewa al'aya ahidina, wannan mun yi wasiya, illa annal wa'ada al-mu'akkada, alƙawalin da aka ƙarfafa shi wa aka ƙarfafa wuqu'ahu yasiru ahadan. Mana tunda ahidina, idan aka yi alƙawali aka ƙarfafa shi, ya tashi daga ahadu ya koma wa'adu. Illa annal wa'ada al-mu'akkada wa wuqu'ahu yasiru wa'adu din ne yake zama ahadu. Alƙawali tun daga wa'adu yake zama ahadu, ahadu na gaban wa'adu wajen ƙarfi. Fa in adda bi ila sara wasiyya, kaga wannan ahidina ila. Falidha fassarna al'ahda, wannan yasa a cikin muka fassara wannan adu huna bil wasiyyati. Tunda kaga alƙawari umarni ya zama wasiya, ƙarfinsa ya kai ƙarfi. Daga nan sai wanne? At-ta'ifuna wal akifuna. Ko wal akifuna ita al-uqufu shine mulazamatul masjidi, lizimtan masallaci, lis-salati wal ibada, aƙalla na kwana 3 ko kuma dare da wuni a wurin Malikiya, yawancinsa kwana 10. Amma a wurin Shafi'iyya hatta zaman karatun nan kana iya zama da niyyar itikafi. Ga zauna da niyyar itikafi, kusan yanzu lokacin muka kwashe awa 2 daga magariba zuwa isha, akan kwashe awa 2 ko sama da haka. To idan mutum ya zo da niyyar itikafi, ga ladan karatunsa za a bashi, ga itikafinsa. To amma wannan Hanabila suka ce, a Malikiya suka ce a itikafi sai ka zo musamman, ka bar komai duka ka zauna don wannan. Salati wal ibadati. Wal akifuna al mulazimuna, masu lizimta lil masjidi al haram, min man sakana Makkata wa gairu wa garibun, Mazaunin Makka ne ko baƙo. Idan aka zo mutum bai fita, bai hulɗa da kowa. Inda misalin mutum zai zo itikafi, sai aka tsince shi a cikin motocin can, itikafinsa ya bashi. Tunda me zai kai ka? Bayi yana can. Ba abin da ya kai ka wancan tsallake. Mai itikafi musamman matasa, mutum ya tsallaka ya koma makarantar can ya dinga tilawan Alkur'ani. Ka yi tilawan itikafin ka rushe. Baka cikin masu itikafi. Itikafi zama a cikin masallacin ake baka lada. Hatta ka fita baranda, tunda dai baranda nan ba masallacin ne ya cika ba, ka fita baranda itikafin ka ya ɓaci. Dole nan inda ka shiga cikin masallaci ba ka san ganin kowa, ba ka san menene din kowa, dole cikin masallaci nan zaka zauna. To haka ya ƙare shi mako, sai wanne ne na ga sun ƙare ai. Ne sun ƙare. Na'am, to yanzu sai mu koma mu ɗauki aya ta gaba. Haza ma tadammanathu ayatul ula. Wannan shine abin da aya ta farko ta tattaro, aya ta 125. Amma al-ayatu thaniya ta 126, faqad tadammanat amra Allah ta'ala, ta tattaro umurnin Allah Tabaraka wa ta'ala da yi wa rasulahu an yadhkura da'wata Ibrahim rabbahu, ya tunatar da mutane roƙon da Annabi Ibrahim ya yi. Annabi Ibrahim ya yi roƙo, to ainihin roƙon na da girma, na da muhimmanci, ya tuna wa al'umma roƙon da Annabi Ibrahim ya yi. Bi an ya ja'ala Makkata baladan aminan, ya sanya Makka gari amintacce. Gari amintacce nan za mu iya shigansa. Laƙabin aljamhuru ala annal hududa tuqamu, jamhuru wurin jumhuru, tunda ba an ce gari amintacce ba, to a wurin jumhuru kaga a Hanafiyawa, Malikawa, Shafi'awa, Hanabila, ana tsayar da haddi a cikin masallaci. Aljumhuru ala annal hududa tuqamu ala ashabiha fil harami, ana iya yin haddi. Kaga haddi ai bulala, ai bulalawa 80 wanda 80 ta kama, ai bulala 100 ga wanda 100 ya kama, wanda i cancanci haddin jefewa a jefe shi a wurin, wanda ya cancanci haddin a kashe shi ya taɓa ya yi kashe shi ma za a kashe shi a ciki. Da shi amintacce ne, tunda Makka ba ta ɓoye mugu, ba ta goyon bayan azalumi. Wa khalafa Abu Hanifa, ko da yake an ce jamhuru da wancan ce gaba ɗaya an yi ittifaqi, Abu Hanifa yake sam fi dalika, cewar ba za a yi haddi a cikin masallaci ba, a cikin hurumi, hurumin gaba ɗaya, ba wai masallaci ba. Wa qaulul jumhuru asahu min qawlihi, maganan jumhuru ta fi tashi. Wa alaihi al'amalu, akan ta jumhuru ne ake aiki. Faqad rawa al-Bukhari anna Amr ibn Sa'id radiyallahu an qala innal harama la yu'izu asiyan, harami bai ɓoye mai laifi. In mutum har ya rufe ido ya sata, za a yanke masa hannu kuma a hurumi. Wala faran bidamin, ko wanda ya gudo da jini, ya aika aika a ƙasansu ya gudu ya tafi Ka'aba, ya tafi Makka, ya tafi masallaci, sai a ja cafko shi a ciki. Hurumi bai ɓoye shi. Wala faran bi khariba, haka wanda ya gudu ya yi wata ta'asala, Allah ya kashe mutane da yawa, ko ya haɗa faɗa faɗan aka yi faɗa aka zo ƙarshe ya tsero ya dawo Ka'aba, za a zo a kama shi wurin. To wannan kenan can, amma kowa amintacce ne sai wa'annan. Man dakhalahu ya'manu fihi, wanda duk ishige shi, wato hurumi ko ɗakin Allah, zai aminta a ciki, ala nafsihi wa rayuwarsa, wa malihi da dukiyansa, wa irdihi da mutuncinsa, ba wanda zai kyarace shi ya wulaƙanta shi. Da kaga hi isa yanzu kaga masu saɓon nan ake tarkato su, suna zuwa su kai shaye-shaye, mata su yi gungu su je su dinga zinace-zinace a ciki. To kaga wannan ba za a ce man da kalau kana aminan ba, tun daga ɓarnan da suke yi. Naka kaga dole a tarkato su a zubo a jirgi, a zo a zubar da su, sai ta zubar mana da mutunci.
Wannan ya yi damfara, wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza. Farkon zuwan mu aikin haji, na ɗauka wani abun arziki ne, 'yan sanda suka kira ni suka ce min, "Yaya, kana jin Larabci abokina?" Na ce, "Na jin Larabci." "Daga ina kake?" Ce, "Daga Najeriya." Masha Allah, muka tafa. Ni na ga na samu abokai, ce zo da Allah. Muna shiga sai ce, "Kana jin Hausa da kyau?" Na ce, "Haba, ni ne ma nake jin Hausa da kyau. Eh, wuce Hausa da kyau." Mala aka fito min da wani yaro, wani saurayi, a sarƙa yana tafiya kacam kacam. Aka ɗauko cek wajen ko na miliyan nawa ne, an kama shi a banki na ƙoƙarin fidda wannan kuɗin. Kai yaya aka yi abu ce daga ina ake faɗi jihar su? Menene kake ga ya aka yi na aka sama shi? Ce a'a, na gan shi ne a ƙasa na ɗauka na kai banki don a nemi shi. Sai ce ƙarya yake. Kama shi aka yana ƙoƙarin zai cire wannan kuɗin ɗin. Na fito tsomo tsomo. Tabun ba daɗi tun da mai ɗan uwana ne, ɗan garinmu ne. To haka ainihin man dakalahu ya amanu fihi ala nafsihi, sai dai wancan mai barna wanda aka faɗi a ƙasa, maganan can ta yi amfani cewa ainihin illa asiyan ko aw faran bi dami aw faran bi wala faran bi kharibati. Kaga ɓarawon wane ne, mazinata, yan luwaɗi, duka wannan ina ya tarkato su a kwaso su, ba amintattu ne a cikin nan ba. Wa ina sai na biyar kuma da kalahu ya amanu fihi, akwai na harushi ma. Hal kanat Makka haraman qabala da'wati Ibrahim aw ba'da da'watihi? Shin Makka hurumi ce kafin roƙon da Ibrahim ya yi, ko sai da Annabi Ibrahim ya yi roƙo ta zama hurumin? Khilafan, an yi malamai sun yi saɓani. Wai shahadu li kaunihi ma kanat haraman, bata zama hurumi ba sai bayan du'ayin Annabi Ibrahimu. Qaulun Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna Ibrahimu harrama Makkata. Ibrahimu ne ya haramta Makka, ya kafa wa'annan iyakokin. Wada ali ahliha. Al hadith fi Muslim. To wannan an gama shi. Man dakalahu ya'manu fihi ala nafsihi wa malihi wa irdihi. Wa an yarzuqa ahlahu. Yayi wannan du'a'i Allah ya azurtar da 'yan garin. Wa sukkanahu, da mazauna wurin, almu'minina. Min samarati, na nau'in 'ya'yan itatuwa. Wa anna Allah qad istajaba li Ibrahim da'awatahu. Allah ya amsa wa Ibrahimu du'a'insa, illa annal kafirina la yuhramuna rizqa. Sai dai du'a'in da ya ce banda wanda ya kafirta, ya ce sai dai kafirai ba a hana musu abinci bi fi duniya, walakin ya duniya za su samu abinci irin na mu'minai, walakin yuhramuna aljannata fi daril akhirati haythu yalji'uhum ta'ala mutarra, inda Allah ta'ala zai tursasa masu dole, lahum mutarran lahum ila azabin nar al-ghalizi. Wa bi'sa hadha al-masir, wannan makoma wuta yayi muni, alladhi yasiruna ilaihi wa huwa an-nar min masirin. To wannan su ne a dunkule abin da ke ciki. Daga cikin abubuwan da ake shiryuwa a ciki ya tsamo wajen abu shida, akwai ƙari a kai ma. Min hidayatil ayataini, daga shiryatarwa da ayoyin nan guda biyu ke shiryatar da mu, abu na farko, minnatullahi ta'ala bi ja'alil baiti masabatan linnas. Kyauta da Allah ta'ala yayi da ainihin ya sanya ɗaki wata magama ga mutane. Sannan ba a sanya ɗakin inda za a taru ba, wa amnan tujibu hamdallah, da aminci. Kenan minnatullahi ta'ala bi ja'alil baiti masabatan linnasi wa amnan, wannan tujibu hamdallah, ya wajaba mu gode wa Allah. Ala kulli mu'minin, akan duk wani mu'mini wajibi gode wa Allah. Don da dama akan samu mahaɗan mutane ba aminci.
An aka ce maka yau za a yi buki a anguwa ko yau lokaci kaza ya yi, za ka samu barayi nan ne matattaran su, amma su ko nan iya yawan jama'a iya aminci. Kaga ɗan adam ya taru mota kamar ba sai ake ba, amma da wuya kaga wani ya buge wani. Ga mai keke a tsakani, ga mai menene a tsakani, amma da wuya kana iya ka je aikin hajji ka dawo baka ga accident ba. Sai dai ka ji labari wai an ce mota ta faɗi hanyar Jidda wai. Muku yanzu na jin ka tashi daga nan anguwan Ma'azu kafin ka je kawo, kila kana iya ganin gawan mota biyar. Wacce ta tuntsare nan, wacce ta tuntsare nan. Ba a maganan mashin wani kwantsame mai mashin. Amma can ga jama'ar, ga menene, ga motoci lafiyayyu, amma ina da wuya ka ga wani ya bashi wani ko ya buge masa abun nan, kuma suna gudu. Ila dai akwai hanyoyi, amma Allah ya yarda abu. Wannan abu akwai wani nau'in roƙo, ba haka kawai ne ba wani abu a ce ma a tara irin waɗannan jama'a ka je ka kwana 20 da wani abu baka ga accident ba. Yana da wahala. Akwai asababu bin dokoki da sauransu. Ai mu ba abun da babu, amma dai babu kuma duk abun ya taru ya zama zero. Na biyu an gane wannan ai ma'ana wannan bari fito fili, ainihin kyautan nan da Allah ya na sanya mana ɗaki magama, sannan aka sanya wurin aminci. Wannan ya wajabta wa duk mumini gode wa Allah akan wannan. Ka taɓa zama ka yi godiya ga Allah akan haka? Za ka ce ni ban taɓa gani ba, ni ban san haka wurin yake ba, amma ai ɗan uwanka ya je, shi ɗan uwan naka yi muku gaba ɗaya. Tunanin ma ka gode Allah yadda Allah ya sanya a yi aikin hajji na a gama. Ku duba ɗan kuskuren da aka samu, duk duniya ta dinga hayaniya, wanda wannan abu ya faɗo musu. Aka dinga kwarmato, aka dinga kwarmato, amma shekara nawa kafin a je irin wannan. Shi ma ba a sani ba, ƙarshen takila wasu ne suka shirya muguntarsu. To, haka, to yadda aka ajiye shi ta yadda aka ajiye har je ya faɗo. Abu dai daga Allah. To, na biyu, sunnatu salati raka'ataini khalfal maqami liman dafa bil baiti. Sunna ne sallata raka'a biyu a bayan maqam ga duk wanda ya dawafin ɗaki. Sunna sa ba farilla ba ne ba, ko ina kai nafila ta yi, amma dai sunna ce ka je bayan maqamu Ibrahim kai. Akwai naharu. Rawal Bukhari an Umar radiyallahu anhu annahu qala wafaqtu rabbi fi thalathi. Na yi daidai, ra'ayina ya yi daidai da maganan Allah sau uku. Kafin abin ya zai dinga cewa a yi kaza mana, kai da za a yi kaza da ya fi, kai Allah ma da ya sa a dinga yin kaza. Kwatsam sai ga aya ta zo daidai da Umar ɗin yake faɗi. To wannan ɗaya ne a ciki, sauran guda biyun ka nemo su inda suke. Qultu ya Rasulallahi law ittakhadna maqam min maqami Ibrahim musalla, ai da mun ɗauki matsayin Ibrahim nan wurin sallah. Yanzan Allah a ɗauki wurin sallah mana inda zaka dinga tsayawa a wurin maqamu Ibrahim. Annabi masa shuru, bai ce masa komai ba. Ya ƙyale, ice kwatsam sai nan ga aya fa nazalat wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Don da ba za a ce kowace sallah ba yanzu an yawa. Yawan da wannan wurin wata rana sai ka da shi ba masa katsinki. In ka kuskura ka fita sahu, ka gama fita. Kila ran nan sallah sai gyaran Allah. Duk lungun da kake ji za ka koma ba za ka samu wuri ba. Ko ina ka kalla ka ga an zare ma ido. Yi gaba. Gaba kowa ita ne, saboda in ya bakka ka shiga ka tsaya nan wurin kenan. Kai ta bin tsawon layi. Allah ya taimake ka samu wata kwana har ka samu sallan ko raka ɗaya ko raka biyu. Dan adam ya yi dan adam. Sai zan ka ce mu Allah cika masallatan mu ta inda an ka fita ba ka sa rai za ka dawo wurinka. Yanzu a Makka ka fara fita ka ce za ka dawo wurin. Hawaii ba ka shirya ba.
In ka zo kafin ka dawo wurin, a gaban ka za ka fita ka ga mutum biyu sun shiga wurin da aka yi kaɗai ne. Wannan ya zo, wannan ya zo, suka haɗu ka cibe sai su haƙura da juna su yi makaifa. Ko lokacin ka dawo ka ce to na fasa fita, sai ce sai ka je ka nemi wurinka. Wurin da muka taso an maye shi, saboda haka nan ba za mu koma ba. Don haka dole ma ka fita. In za ka fita kuma gaba ɗaya za ka fita, ba maganar ka dawo. In ka fita kuma sai dai ka nemi inda Allah ya kaddara ka yi sallah, amma nan wurin ka rasa shi. Garin masu sallah. Ta yanzu sallah a ce ayi ala sallah, wai sai an biya koro mutane. A zagaya a je wajen alwala, a zagaya a je menene, a haka sai ka samu wata da hankali da komai tana zaune ta haɗa kai da gwiwa. Baiwa Allah sallan fa. To ai zan tashi ne, ai zan tashi ne, ai ina ji an yi iƙama. In ka fita nan wajen alwalan maza sai an zagaya. Bayan nan haka za ka ji in ba mutane suka zagaya ba, akwai yaran da har ai sallah a gama suna guje-guje su a wurin. Yanzu ana cewa an tsaya da kanta sun koma wurin kenan sun kafa hira. Suna da bukatan tunatarwa, suna da laifi amma da laifin mu. Suna da bukatan taimako daga gare mu, suna da bukatan agazawa daga gare mu. Mun san waɗanda suka zo da su sun fi zama wajibi a gare su. Akwai wani baya nan, amma ya yi umarni wa ‘ya'yansa matsar ku tafi masallaci. Daga can sai ya yi waya war yaya kun je masallaci? Ta je yaran nan sun je masallaci, a ce sun je. Ai kaga muna da abin da ya kamata mu taimaka wa iyaye. A taimaka musu a sai wani ina zaune a wani wuri ga menene amma ya komace ya turo yaran su shi su zo kinkinar su zauna. Kaga wannan wata amana ce Allah ya ɗora mana. Ba kuma komai ne bai janyo wannan maganan da ake ta yi, ku yi sallah, ku zo ku yi sallah, kaga an burkuce har ana dukan wani akan bai yi sallah ba. To wannan ke ba shi ni ma ƴaƴana ku shiga ciki. Hin na ba su a can ban iya control ɗinsu. To mu taimaka mu sa mu dinga roƙon Allah, ya Allah ka karyo mana da zukatansu. Allah ka sa masa son Allah daga gare ka, son ka daga gare ka, da son koyi da sunnan ka. Mu ma Allah ka sa mana ka kafa mu kullum kullum in muka fara aiki, bayan yi aiki rana ɗaya ba kuma sai a bari, an yi aiki rana ɗaya sai a bari, in an yi aiki rana ɗaya kullum sai ka nemo wai mutane. In ka ce wani tsare min nan, gobe sai ka je. Mai kunya da ce yau ma sai in je. Allah sarki, to yau huta. Wani kai kuma zo ka je yau. Amma dai abun bai yi ba in ki ka tambaya tunda an san kana na aka ce maka wani je ka aikata kaza. Duk wanda na kafa ɗinan na ce musu ina so sai na gansu a masallaci, malam ba sa nan. Illa man rahimahumullah. Wani ya zo daga baya kuma ba wani wuri suka je ba, suna garin nan. Suna nan garin din. Mutum ya yi tafiya wannan ai ma'azur. Eh, kuma zan iya samu abu na amma kana garin ɗin ka zo kuma in ka zo baka yi aikin ka ba, kawai buri kai ka shiga sahu. Kai in an ce ma ka zo ai kaga ba magana shiga sahu ne gare ka ba. Wannan ɗan abun ɗin nan a ci gaba da ɗan ragewa, wata rana sai ka zo ka samu masallacin ba kowa a ciki amma kaman haka. Shi muke fata Allah ya kai mu wannan abun ɗin. Wannan shine burin mu, ko ana karatu ko ba a karatu, da yaro da babba duk wanda ka gani kawai ya da ƙofa. Ambaton Allah yake, nafila yake, menene yake, kai mai bacci ma bacci yake, to yi bacci yafi mana sauƙi da hayaniya. To mun gani wannan abun da ya kawo nan dai ainihin wasu baiwa ta Umar radiyallahu anhu. Na uku, wujubu himayatil baiti wal masjidil haram min ayyi durrin dararin yalhaqu man yujadu fihi min ta'ifin wa akifin wa qa'imin wa raki'in wa sajidin. Wato wajabcin tsare ɗakin Allah Ka'aba wal masjidil haram da masallaci mai alfarma, dole a samu nutsuwa, dole a samu nutsuwa. Wanda ya kawo rashin nutsuwa dole a tsaya a yi maganin shi.
Wannan Allah ya ɗora mana, ya ɗora wa ‘yan can, mu ma ya ɗora mana a wannan masallacin ɗin. Duk wanda ya tsallako daga uwa duniya ya zo bautan Allah na, to ya kamata mu musamman ‘yan anguwan nan khasa da wa'inda suka ɗauki za su taimaka a wannan masallacin, in dai gaske ne, to ku tsaya tsayin daka ko ga waɗannan mutane da suka zo bautan Allah sun bauta wa Allah. Tunda menene, in ka zo bauta Allah ka tadda haya haya nan, haya haya nan, ka zo na kai shiru, ko in ka tafi ba ka dawo ba. Tunda kana son ka samu nutsuwa, kana son ka samu kaza, kana son ka samu kaza. Yara wanda kuke gani ɗin nan, akwai tsofaffi, akwai masu mukami, akwai masu kaza, sha'awan masallacin ku ya kawo su. Ku kuma masu cewa kuna dabdare za ku taimaka, to wajibi ne ku taimaka, ba wai ku in an ce a daidaita sahu ba ka gudu ka shiga cikin sahu. Kai ka wuce zama sahun gaba tunda ma'aikaci ne kai. Kana da wani lada da za ka samu daban. Maganar sahun gaba ba naka ne ba, ka gudo ka shiga cikin sahun gaba. Maganar shiga sahun gaba wani abu ne, akwai aikin da yafi zama a waje ba a gare ka. Baƙo yana tashi nan zai yi wani abu, za ka ga an ce ya faifi shige, ya faife leƙe, tukuna ma wa ya sa shi? Eh, ina jin tsoro ka a gaya masa magana, kuma ana gaya masa ɗin. Shi kuma ɗan gidan bai yi ba. Baƙo na zuwa sai a fara zarginsa, a fara ce ya fai shishigi, ya fai feleke, ya fai kaza. In ba ya toshe kunnensa ba zai iya ba, wani da dama ba za su iya ba, tunda ba kowa zai iya yin ifara abu a ji a yi masa magana, a gaya masa magana. To tunda kuwa a haka ne, to aiko ya kamata 'yan gida ku tsaya. Mutum ɗaya ba zai aikin nan ba. Aikin nan ya fi ƙarfin mutum ɗaya. Dole kowa ya sa hannu daidai gwargwado. Daidai gwargwado ɗan inda yake, sauran kuma inda aka wakiltan su haɗa su karaɗe ko ina. An rage musu nan, an rage musu nan, an rage musu nan, na kusa da kai ka rage musu. Duk wanda ka tsaya kai masa tsawa zai ɗan ji, zai ɗan ji ko bai ji da ƙarfi ba. Wannan wajabcin tsare ɗakin Allah, tsare masallaci daga duk wata cutarwa yalhaqu man yujadu fihi, da zai samu wanda yake cikinsa. Shi wannan baƙo ne, sallah ta kawo shi, karatu ya kawo shi. Saboda haka nan dole a kare shi min ta'ifin, ainihin mai ɗawafi ne ko mai itikafi ne ko wanda yake tsaye yana abun nan, waraki'in wasajidin, da mai bautan Allah dai. Wajibi ne a ba su tsaron ibadarsu su ji daɗi ba, alal aƙalla a yi musu maganin hayaniya, maganin hayaniya. To wannan kenan. Na huɗu, su kuma baƙi ku yi haƙuri, haka abin yake, yanzu muka fara. Yanzu aka fara, ba a iya yi muku 100%. Sai dai ku yi haƙurin da abin da aka samu, kuma ku taya mu du'a'i, kuma da shawari, kuma ku sa hannu, ku yi haƙuri da koda wani wawa zai zo ya gaya muku magana. Wanda zai ce ka ga shi nan, wa isa shi au kai baka sa shi ba, amma ka yi tafiyanka. Aikin nan ba na ɗaya ne ba, duk sallah ran nan Adam ke ce, to wai me yasa ne mu muka fara ba wace ba mu da istiqama? Za ka hana wani yayi kuma sannan gobe baka nan. To me amfani in za ka hana to ya zama kullum kana nan. Na huɗu, barakatu da'awati Ibrahim, albarkan kiran du'a'in Ibrahim li ahli Makkata. Wastijabatillahi ta'ala lahu, da amsa wadda Allah yi wa roƙon da'awatahu, falillahi alhamdu wal minna. Ya roƙa wurin albarka, arziki, ya roƙa wurin zaman lafiya, duka Allah kuma ya amsa. Na biyar, alkafiru la yuhramu rizqu li kufrihi. Kafiri ba a hana masa abinci saboda kafircinsa. Bal lahul haqqu fil hayati, yana da haƙƙin abinci a rayuwa, illa an yuhariba, sai dai in ya nemi faɗa. Idan ya zo yake zai kashe musulmi, zai yaƙi musulmai, to fa wannan ba za a bashi ba. Fa yuqtalu aw yuslim. Akwai da haru. Wannan lamba ta kofi na bambanta. Hadha mustafadun min qaulillahi ta'ala, cewar wa man kafara fa umatti'uhu qalila. Ila akhiri ma qala idh Ibrahim alayhi salamu sa'ala rizqa lil mu'minina. Shi Ibrahim ya roƙi abinci wadata ga muminai khassa la ghaira, nazaran Ila anna Allah ta'ala radda talabahu, saboda Allah ya soke roƙonsa fi su'alihil imamata, inda ya roƙi shugabanci ga zuriyarsa, likafati zurriyatihi, idh qala la yanalu ahadi adh-dhalimin, la yanalu adh-dhalimina ahadi, azzalumai ba su samun wasiyana. Famin huna istasna Ibrahim, da ya ga abun da aka yi masa wajen roƙon wancan sai ya togace, da ya tashi roƙon abinci da zaman da abinci sai roƙa mu'minai kaɗai. Gairal mu'minina, aini istasna Ibrahimu gairal mu'minina, fa'alamahu Allah, sai Allah ya sanar da shi annal gidha haqqul hayy, abinci haƙƙi ne na rayayye, mu'minan kana au kafiran, da a ciyar da shi. Yasa mutum yana da mahaifa wanda ba musulmai ba, ya ciyar da su, ya shayar da su, ya yi musu wurin kwana, ya taimake su da duk abin da zai iya taimakon su, illa banda ibada. Abin da ya shafi ibada to nan kam daban, wannan Allah ya hana masa, Allah ake bi, shi ma taurin kai yayi, amma hakkinsa gashi. To wannan kenan. Sai mu koma na ƙarshe na shida, masiru man mata kafiran ila nari, makoman duk wanda ya mutu yana kafiri muta, shine makomansa. Sai yasa mutum bai ce wa wani kafiri da ya mutu Allah ya ji kansa, amma hana faɗin haka. La mahalata, ba makawa wuta zashi. Wal mautu fil harabi la yughni anil kafiri shay'an, mutuwa a hurume bai amfana wa kafiri komai. Ga Abu Jahal, ga su sauran manya-manyan nan da suka mutu a wurin duk makoman su can. Allah ya tsare mu. To nan za mu tsaya ko? Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.